To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya masu
Da namu da aka ana da wanda suka je can suko suna za su sauka. Daga nan ɓangaren akwai su shagon jango za su sauka. Wani ubaciya na ta kudawa ta zo, Hajiya Hadiza Egol ta ce ta ga ana yaƙi, amma 'yan damban kudu ba yau ba sa yaƙi.
To masu kallonmu, ga wasa nan dai an take, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya masu kallonmu. Dogon Kwakwabe sa Gurmada da shi da wato ɗan sababi autan Sanin gidan ɗan Kande. Eh, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. Dogon Kwakwabe se wallahi ya kai shi har bayan fili masu kallonmu.
Shawarar banza sun ce wai kai ya rama duka ya sa nuro, to an ba za ka buga ba ka koma gefe ko ka faɗi ka huta. Gashe gashen wani sani wai Allah ba hagon na ban ba tunawa ka shirya.
To masu kallonmu, ga haɗari na biyu nan an ƙara dawowa dai wannan wasa tsakanin autan Sanin gidan ɗan Kandan da kuma dogon Koko Besan Gurmaɗa.
Taskar Bishop shi ma ya zo wani kema ba hago abban na ba tunawa ba hagon Rambo.
To ga dai wannan wasa nan tsakanin dogon Koko Besan da kuma autan Sanin gidan ɗan Kandan masu kallonmu. Tawagar Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo da kuma tawagar Alhaji Yahaya Ibn Yusuf Kash Alkari. Dogon Koko Besse, dogon Koko Besse tabbatawa autan Sanin hannu yake yi, autan Sanin yana cinyewa, autan Sani, autan Sanin gidan ɗan Kande. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Autan Sanin gidan ɗan Kandan kenan wanda suka fafata da shi da gogon Koko Besan Gurmaɗa a dai birnin dukkan jihar Katsina masu kallonmu. Ga dogon Messi nan yana fesa mai ruwa a jikin shi masu kallonmu. To masu kallonmu, je ka can. Masu kallonmu, abban na Bacirawa kenan.
A saurara maka na ina ana muku da Garba ga wannan gefe ka san mai sa a san shi mushi da nema ka san mai yaban mutum mai kyawu ka san kiɗi kamar shi ta ne gangu ya umarnin kai na'am.
To masu kallonmu, a shafan kiɗa ɗan buban kenan da shi da wato ciyaman Aminu Nasta ya ce mai na'am ya ɗauko baitin.
A saurara, Maryam ba wani shege ta kawo ₦100,000 ta ba da, ta ce da 'yan dambe da makaɗa da miyan Alhaji Aminu wayan kwalkoyo da gobe ta yi halinta. Eh, ko kin yi kwance kin gaza taci ban gane ba yan gwal ki san bari ba yabon mutum mai kyawu ya aka yi yan gwal ko shi ke nan zaɓe ya tafi shawara kike ko tsoro. Eh, in ka ji ana gadama wata bai fita ba. La ilaha illallah, wayan gwal ya faru mu yau kana.
Bari maza sun cin maki ne. Wai ni kana ya Amadu Maryam ta tafi. La ilaha illallah. Idan ma'azu ko kai bacci. Dan galadiwa ko kai bacci. Sai Nabi Hadiza ya gwal ta zo. Ban gane ba. Maryam ba wani hange. Shi Annabi ta zo. Eh.
To masu kallon mu.
La ilaha illallah. Ya Amadu Maryam ta ce kai ma gane ka. Dan Ali ku da Garba gane ka. Maroƙa ga naku. Ta ce ɗan YouTube. Ta ce sannan yan dambe su ma. Nawa ta bayar a raba yan dambe? Ba ma Ali ta rara zo ka amsa. Zo an shi. Ya yi dambe ina ba ma yayin talasa. Zo karɓi. Ina yaran nan shagon rabe. Zo karɓi. Ta. Wai Allah. Ba shi na shi. Eh, autan Sani domin koko bai sau kai ma zo karɓa. Autan Sani zo karɓi kai ma. Domin koko bai sau zo a sa kai ma. Wai Allah. A shi. Bakin baturen dambe. Gaishe ka fage farin daura. Shagon bisu. Kai ma.
To masu kallon mu, kun ji Maryam 'yar Amadu, wato wanda ake wa laƙabi da suna ba wani shege, ita ce ta kawo wannan kuɗi ta ce a rarraba wa 'yan dambe da makaɗa da maroƙa kusan zunzurutun kuɗi ₦100,000 masu kallon mu. Gashi nan a shafa yana liƙa yana ba da kuɗi. To masu kallon mu, a shafan kiɗa ɗan Buba ne da ciyaman Aminu Nasta da kuma ɗan ƙauye suke wannan rawa masu kallon mu ta shagon Aleka. To masu kallon mu. Maryam ba wani shege ta zubar da naira dubu dubu ta wali ta liƙa wa shi a shafan kiɗa ɗan Buban masu kallon mu. To masu kallon mu, wasa ne kuma yanzu ya haɗu tsakanin wato Bahagon Abban na Bacirawa da kuma wato Dogon Ramban Gurmaɗa, wato wanda ake wa laƙabi da Bahagon Rambo. To, ga dai wannan wasa nan ya haɗu tsakanin Alhaji Inusa mai agogo da Alhaji Sani Germany. Idan na koma jihar wato Sokoto masu kallonmu, ko kuma Alhaji Abubakar Kalambaina da shi da wato Alhaji Hali Kwastan ake fafata wannan wasa, ko kuma Bashir FKD da kuma mai girma Yariman Hiliya masu kallonmu. Jihar Sokoto ke nan birnin Shehu. Wayannan wato wanda kuka ji na ambato masu ruwa da tsaki ne a damban wato jihar Sokoto, irin su Alhaji Bashir Operation Manager, shi ma dan bakar gurmaɗa ne mai gidan wato Bahagon Washa, da irin su Alhaji wato Yusuf Yalo da su Agago. Ga dai wannan waso nan. To, Aminu Fansi ake fafatawa da shi da wato ciyaman na wato Sokoto na Jamus. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To, inda koma jihar Jigawa kuma wato Alhaji Sani Mai Goro Daura ne ake fafata wannan wasa da shi da wato mai girma Gambo Marafa. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Na nesa da kuma kai kallo, gaishe ka dan Muhammad Abba, san wanda kawo jina kallo, ya ce bana akwai bura uba.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
La hawla fi sa'atillahi, gaishe ka dan Muhammad Abba, yaƙi ya ci wuta wuta.
Bahagon Abban na Bacirawan dai shine gajere Da hula a kan shi daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma Bahagon shine gashi can dogo daga ɓangaren Gurumada.
Alhaji Ali mai zinari yana gidan nan.
To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa haɗari na biyu masu kallonmu tsakanin Bahagon Ramban Gurumaɗan da kuma Abban wato Bahagon Abban na Bacirawa.
Da rabi baka zo ba, to zan tare ka bakin ƙofa. Kuma a daren nan su shagon Jango za su sauka, su dan Muhammad Umaru Tungato, su shagon Kosi na wai Allah na kai Muhammad Abba Alhaji Masa'udu zan fara na kallon ka. Wala hawla wala quwwata illa billah.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Aka ce ciya labi ta zo.
Ga dai wannan wasa nan tsakanin Abba Bahagon Abban na Bacirawa da kuma wato shi Bahagon Ramban Guruma ɗin masu kallon mu.
Dan Galadi ma mu ya faru ne ko faɗan ya ci mu? Eh, wanda bai gani bai sauko, mai kuma tsoron ya faɗi ba shi gwaninta a kawai kai a sare tofa na ga zuwa hadisi.
To masu kallon mu, gashi nan ana bakatan 'yan banza, ga dai wannan wasa nan Abban na Bacirawa da Bahagon Rambo, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Abban na Bacirawa, wallahi ana bakatan 'yan banza, dogon wato Bahagon Rambo da dai Bahagon Abban na Bacirawan an yi bakatan 'yan banza masu kallon mu. Eh, to dai ba a fara damban da wuri ba, sai dai a yi haƙuri a yi mana aikin gafara masu kallon mu. Da kai alamu kuma sai gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu masu kallon mu. To, Abubakar Kukusa shi ne yake ba wa'annan 'yan damban kuɗi masu kallon mu.